Ni sunana Honorable Alhaji Ali Kotoko, memba ne mai wakiltar Maiduguri da kewaye, memba na State Assembly.
Ka bani mai kuɗi babba na Afirka, ɗan Najeriya ne, ɗan Kano, ya fi kowa kuɗi, Dangote ne sunan shi. Ka gaya min masallacin Juma'a ɗaya a cikin Afirka na miliyan 100 da Dangote ya gina. Je ka gaya mai Abubakar Giro ya ga tambaya, bani amsa. Masallaci guda ɗaya, tirelolin banza, shinkafa banza, tituna banza, zero behind the decimal point.
Kamar yadda kuka ga sunana, to ga amsa zuwa ga tambayan da malam yayi. Aliko Dangote ya kawo 2 billion naira a Borno a 2016. A 2 billion din aka gina wayannan abubuwan. An gina gidaje sama da 200, an gina makaranta, an gina asibiti. Sannan kuma Aliko Dangote yana bamu abinci, shiga da shinkafa a kowane watan Ramadana tun 2016 har zuwa yanzu. Shiga ya fi tirela 100, shinkafa ya fi tirela 100, har yanzu ana kawo mana. To a duniyarmu na yanzu jama'a, ana neman a gina masallata ne ko ana neman a gina masallaci ne? Kuma malam, ka ce Aliko Dangote bai gina masallaci ba kamar yadda kai tambaya. To tsakanin bawan Allah musulmi mai arziki da ubangijinsa shine ya cire zakka. Kana da shaida akan Aliko Dangote bai cire zakka ba ko baya cire zakka? Abin da Allah zai tambaye shi shine wannan. Kai kana cewa bai gina masallaci ba. Duniyar mu na yanzu muna neman masallaci ne ko muna neman a gina masallata ne? Kuma muna neman muna duk Hausawan Kano, kar ku bashi amsa, ku bari mu Kanuri bare bari mu ne za mu bashi amsa. To muna zaune a Borno ne muka ga wannan bidiyo tun daga Argungu ya zo wajenmu, muka gani, sai muka ga mu Kanuri hakki ne a kanmu mu tashi mu bada wannan amsa. Hausawan Kano, kar kowa ya yi magana. Wannan shine amsan da aka baka. Kai malami, ka daina hawa mimbari kana yin wannan abun. Wannan shine sako daga Borno a ƙasashen Kanuri.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan bidiyo na yi karo da shi, ko an tuturo min ta WhatsApp, ko zan iya cewa wani abu game da shi. A hakikanin gaskiya da ban yi niyyar cewa kuma ba, amma akwai tambihi da mutane suka min kan cewa yana da kyau a ce na ɗan yi tsokaci kan wannan matsala. Na farko, yana da ke yawan siyasa san cewa kujerar malanta tana da bambanci da kujera ta siyasa da kujera ta sarauta da abubuwa makamantan wannan. Sannan wallahi ina ƙara faɗa, wallahi duk mutanen da ba sa ɗaukan malamansu masu karantar da su addini da kima, na rantse da Allah sun yi hasara, ba ma ƙaramar hasara. Ala ayi hal, ba wai ina so in magana bane akan Dangote yayi taimako ko bai yi ba, a ina so in magana ne akan alfarma malanta. Da farko, akan abin da ya shafi wannan bidiyo, shi kanshi wannan bidiyo, idan ya kalli shekarunsa, ya kalli shekarun Malam Abubakar Gobe, Malam Abubakar Giro, zai ga cewa Malam Abubakar Giro ya haife shi. Ɗaya kenan. Idan ka duba yadda yake magana, babu ladabi a cikinsa. In ma yana yi ne don gyara, to ba gyara bane wannan, lalata lamura ne. Sannan abu na gaba, a shi kanshi wannan bidiyon da yake magana akai, bidiyon nan ya jima da Malam Abubakar Giro ya yi jawabi akan Dangote. To ban sani ba, shi mutumin nan da ya zo yana sharhi bai ga bidiyon ba ne sai yanzu, a'a, ko kuwa ya gani bai iya magana ba ne sai yanzu ya samu damar magana? Dan bisa ga alama a yadda yake magana ma kamar rubuta mashi aka yi, saboda baya iya, ba cikin natsuwa yake maganan ba, babu sakin jiki a tare da shi, saboda yadda yake fitar da maganan kamar rubuta mashi aka yi. Sannan abu na gaba, lamari na abin da ya shafi shi Dangote, wannan bidiyon, ina tsammanin bidiyon nan ya wuce shekara 5, in ban kuskure ba ya wuce shekara 5. To shi kan shi wannan da yake magana da yake cewa Dangote ya taimaka, ba muna inkarin taimakon Dangote ba ne. Ko shakka babu, a wasu ɓangarori muna samun labarin irin taimakon da Dangote yake ta ƙarƙashin ƙasa. To wannan tsakanin bawa ne da Ubangiji. Amma lamari na abin da ya shafi shi wannan bidiyo da yake cewa kaza kaza kaza, bidiyon nan ya daɗe. Mai yiwuwa bayan wannan wa'azin na Malam Abubakar Giro ya tasirantu da shi Dangote ɗin, watakila yake muku wannan alherin, ko kuma yana yin wannan alherin Ku kuke amfani da shi kuna gina kanku, baya isa zuwa ga waɗanda za su ce ya isa zuwa gare su faɗa cewa ya yi. Wato abu na gaba kenan, saboda a cikin sauti na samu sauti na mutane da dama daga WhatsApp cewa su ba su san inda aka taɓa raba wannan abin da shi ke wannan magana ba. Kenan ka san labari a Najeriya abu ne mai sauƙi a bayar abu daga sama na ƙasa su danne, abu ne mai sauƙi. To kaga ashe idan ma yana yin kenan, kaga laifin ba laifin kowa ba ne, laifin ku ne da ba ku a bayyanawa. To me yasa tun farko ba ku bayyana ba cewa yayi, sai yanzu da aka yi wannan magana sannan kuke bayyanawa? Kenan ya zama munafinci kenan. Sannan kan wannan lamari na abin da ya shafi taimako da sauran, shi Malam Abubakar Giro yana maganan masallaci ne, ba maganan taimaka ma wannan ba. Wanda kowa ya kalli wannan lamari zai san lamari ne wanda yake ya yi shi ne a babin tambihi. In ma za ka yi masa gyaran kaɗan ne, amma tambihi ya yi. To saboda haka lamari na abin da ya shafi malanta a yau, an zo an cire mana kiman malamai. Wannan siyasar ta sa yanzu yadda ake ma wani ɗan siyasa raddi, haka ake malami raddi. Kuma wannan malami bai cancanci wannan ba, saboda yana koyar da kai tsarki, yana koyar da kai alaura. Amma a ce an waye gari mutum ne zai fito yana wannan maganganu kan abin da ya shafi janibin malamai, bayan ma bidiyon ta daɗe. Kuma a hali yanzu da ake magana, Malam Abubakar Giro ba cikakken lafiya gare shi ba, kuma bidiyon nan ya daɗe da yinsa. Amma yanzu saboda bala'i irin na 'yan social media, sun je sun ɗauko bidiyon yanzu suna yaɗa, suna wannan magana. Babban abin da wallahi ina gaya muku jama'a, da dama mutane social media sai ya kai su wuta. Allah dai ko ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Saboda yau an waye gari zaka samu abin da yanzu ko rikicin Zamfara nan da yake faruwa, bidiyoyin da ake ɗaukowa ake yadawa cewa wai gashi ana kashe 'yan ta'adda a Zamfara, ga abin da ke faruwa. Wallahi wani bidiyon ya shekara 5, wani bidiyon ya shekara 3. Ni wallahi akwai bidiyon da na gani ya shekara 3, amma an ɗauko ana yaɗawa ana cewa yanzu ya faru. Wannan yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu cewa wa qad nahaitukum an qila wa qal, na hane ku da an ce an ce na ci an ce ka ci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ya ce kafa bil mar'i kaziban an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Ya isa mutum ƙarya da ya dinga ba da labarin dukkan abin da ya saurara. Saboda Allah, yanzu me fa'idan ɗauko wannan bidiyon yanzu kana magana akai abin da shi wannan bidiyon ya daɗe? Ban sani ba ko kuma akwai abin da shi mutumin nan yake nema a wajen Dangote ne yasa ya taso da maganar. Ba muna yi ba ne don mu kare ko wani shaksiya wani ma, a'a, duk abin da ya shafi cewa rashin gaskiya ne wanda mutane suna, ya kamata mai mutane tambihi akai su gyara. Saboda idan an bar abin haka zai zama cewa akwai fasadi cikin wannan lamari. Saboda Allah fa jama'a, me yasa tuntuni baka yi magana ba sai yanzu? Ko kana neman wani appointment ne a wajen Dangoten ko wani abu? Mutumin nan yayi wannan wa'azin da jimawa, watakila wa'azin ma ta yi tasiri kan shi Dangoten, yana taimaka ma addinin saboda wannan wa'azin. Kai kuma ka zo ka ɗauko saboda jaddada sabuwar rigima. Jaddada sabuwar rigima ne mana. Dan ka kalli yanzu fuskan sa wa'azin, ka kalli fuskan shi a yanzu, kai ka san cewa wa'azin ya daɗe. Saboda a wannan lokacin ka kalli Malam Abubakar Giro da kumarinsa, yanzu bai da lafiya, ka kalli shi a yanzu. Tsakani ga Allah, wannan mutum bai ɗauko hanyar sabati da tsira ba. Bai kamata idan ba za mu gyara mu riƙa ƙoƙarin bata saboda cimma wani muradin mu, har kana tutiyar cewa wai amsa ne, kar wani ya bashi ansa ko za ku bashi ansa. Shi sa'an ka ne? Shi sa'an ku ne? Ai ba sa'an ku ba ne, shi mai wa'azi ne. Ko ba komai ya fi ku daraja su dubu a wajen Allah, saboda yana karantar da Allah ya ce, manzo Allah ya ce, adadin al'umman da suka amfana da shi suna da yawa. Kai ko al'umma nawa suka amfana da ku? Ya kamata mu riƙa aunawa in za mu magana. Bai kamata ya zamanto hamiyya ta siyasa ko hamiyya ta wani abu ta ya shafi bangaranci ko aƙida ba, ya zamanto cewa muna ƙoƙarin ganin muna aibanta malamanmu. Malami ko a wani ɓangare yake ya cancanci ka girmama shi, ya cancanci ka girmama. Mu ba mu goyi bayan a riƙa cin mutuncin malami ko a wani ɓangare ba, ko a wani ɓangare. In dai malami ya yi ba daidai ba, a gaya mashi gaskiyan ta hanyar da ya dace. Kuma ba kai kamata ma a gaya mashi, malamai yan uwan shi ya kamata su gaya mashi. To a wannan mataki tsakani ga Allah bai yi daidai ba. Na ga bidiyon, na ce gaskiya akwai buƙatar mutane a yi musu tambihi kuma a yi musu nasiha kan wannan. Bai kamata a ce kan wannan lamari mu fito muna aibanta malamai, mai da malamai abokan wasanmu. Malaman nan suke koyar da ku tsarki da alwala. Yanzu gudunmawar da Malam Abubakar Giro baya a Afirka, har ka mutu da wuya ka iya ba da wannan gudunmawar, da wuya. Ban ce ba za ka iya ba, saboda lamarin rayuwa ba sai da za ta kai ba, amma da wuya ka iya ba da wannan gudunmawar. Shekara nawa yana da'awa? Duk wani matashi ya taso ya san Malam Abubakar Giro yana wa'azi a ƙasan nan, da daɗi ba daɗi haka suka yi ta wa'azi.
Suna karanta dalilin su mutane da dama sun fahimci sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin su mutane da dama sun fahimci addini, sun iya alaula, sun iya tsarki, sun fahimci girmama iyaye, dalilin su. Amma wayannan abubuwan, wannan wa'azin duk baka nemo abin da ya na alheri ba, sai wannan za ku nemo ku zo ku ci za ku ci malami mutunci. Mu ba ni ban da wani ra'ayi wai da sunan kare wani. Abin da nake kare addini ne, in kuma na san abin zai tashi bai shafi addinin zan magana akai. Amma idan kuka bari, ni abin da nake ɗauka, idan aka bari ana cin mutuncin malamai, to kai ma wata rana a matsayinka ne makarantar da addini baka sha ba. To gwara tun kafin abin yayi nisa a fara taka mata birki. To tsakani ga Allah, wannan abin gaskiya bai yi ba. Kuma muna nasiha shi ga wannan mutumi da ya wannan abin, ya ji tsoron Allah a matsayin shi na mutum Maiduguri. Ba mu san mutanen Maiduguri da irin wannan tsiwa haka ba, ba mu sani ba. Mutanen Maiduguri mun san mutanen kirki ne, suna da ladabi, suna da mutunta mutane. Amma gaskiya kai ba kai kama da mutanen Maiduguri ba. To tsakani ga Allah, wannan yana daga cikin nasiha ta, a ji tsoron Allah, a daina yada abin da ya daɗe da faruwa ka ɗauko kuma ba ta da amfani ka ɗauko kana nanatawa. Babu wata hikima. Dan me ya faru to ka ɗauko ka yada? In kana neman wani abu ne wajen Dangote, ba dole sai kayi ka ci mutuncin wani malami ko ka fito kayi damaging din image nashi ba. Ba dole ba ne sai kayi haka. To tsakanin Allah, wannan lamarin a ji tsoron Allah. Yana daga cikin abin da zai kai mutum zuwa ga halaka shine fitina tana kwance mutum ya je ta da ita. Allah ta'ala ka tsare mu, ya tsare mu, ya tsare kuma bayan mu da gaban mu, ya kuma shi ba mu malam lafiya, Malam Abubakar Giro, Allah ya bashi lafiya, ya kuma yafe mishi kusakuran da yayi a harkan da'awa, domin mun san ko yana da kusakurai, amma alheransa ya fi kusakuransa ya. Saboda haka ba abin da muka zaci Malam Abubakar Giro da shi sai alheri. Wannan shine jawabin. Assalamu alaikum.